Assalamu alaikum warahmatullahi wa da fatan kuna lahiya. Alheri kai muku labaran ƙasashenmu na AES da kuma ɓacewa alaƙa tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Faransa, inda har Faransa yanzu ta zo ta ce wai ta tseda wata yarjejeniya da ake yi a da na haɗin gwiwa na harkar tsaro da yaƙi da ta'addanci da take yi tare da Mali, ta ce yanzu ta daina, wani abu wanda 'yan Mali ba su ma san da shi ba, da kuma cewa ta leƙa ta koma ga Colonel Obandawaki, tsohon Director General na Douane. To daga ƙasar Mali dai mun gani na cewa Faransa wai ta ce ta kori wasu ma'aikatan Mali na diplomasi kenan, diplomat, ma'aikatan ambassade kin Mali da take Paris, sun ce suna da hayyau ranar Asabar don su tahiyansu su bar musu ƙasa. Ita ma Mali daga gefenta sai ta ce akwai wasu ma'aikata na Faransa na ambassade kinta da take Bamako wanda yanzu ba su ma Mali, suna Faransa. Mali ta ce to wa'annan ma'aikatan ita ma kas su dawo mata ƙasa, su guda biyar. Duka abun nan ya fara ne lokacin da aka koma cikin watan da ya wuce, watan Ut, lokacin da Mali ta ɓata wata tarzoma da aka so a tada har aka kama wasu manyan sojawa. A cikinsu akwai wani ɗan ƙasar Faransa wanda ƙasar Mali ta ce ma'aikacin DGSE ne, ma'aikacin ofishin leƙen asiri, wanda shine sababin duka wasu juyin mulki da ɓacewar tafiya a ƙasashenmu na Francophone. Sai ministan harkokin wajen Faransa a lokacin ya hito ya ce ai ba haka bane, amma kuma daga baya sai suka yarda, suka tabbatar da cewa haka ne, ba kawai diplomat bane, ma'aikacin DGSE ne. Suka yi duka ƙoƙari tun lokacin da a sake shi, ba a sake shi ba, sai yanzu Faransa take tabarmar kunya a naɗe ta da bori ko kuma a naɗe ta da hauka kamar yadda suke cewa. Sai suka zo wai suka ce Mali ta taka dokoki na harkar diplomasiya tunda ta kama wani ɗan ambassade, shi kuma mun sani wannan ɗan leƙen asiri ne, amma sun rihe shi da rigar diplomasiya. Har Faransa a sababin nan ta ce ta cire yarjejeniya na yaƙi da ta'addanci da take tallafa ma Mali. Wannan abun wanda 'yan Mali suka yi mamakin shi. Faransa ce wai da take da wata yarjejeniya na yaƙi da ta'addanci a Mali, wanda mun san yau duka wasu tarzoma, wasu abubuwa da suke faruwa duka ƙiri-ƙiri da hujjoji daga hukumomi, wanda a yau Mali tana da takardu na shaida wanda akwai dumi-dumi hannun Faransa a taimaka ma 'yan yaƙi da ta'addanci. Mali ta kai wannan takardun a Majalisin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma har yanzu Faransa ta kasa zuwa ta ce to a buɗe wannan takardun. Mali kuma har yanzu suna jira fiye da shekara guda. Faransa ce yanzu wai ta cire ma Mali wai wani yarjejeniya na harkan tsaro. Mali suka ce wannan shirme ne. Banda shi zancen taka dokan diplomasiya. Haka ne, in dai mutum diplomat ne a ƙasa kuma ƙasa ta yarda da shi, ta amince mishi ya zama diplomat, ko ya yi wani abu na mujirmanci ba a kama shi. Amma wannan ɗan leƙen asiri ne wanda ya so ya tada tarzoma, wanda da ta yi najahi tana ma iya zuwa har a juye da General Assimi Goita, a ɓata tafiyan Mali, a ɓata tafiyan AES. To kuma in ma zancen taka doka ne, ina Faransa take lokacin taka doka da ambassade kinsu a cikin Niger bayan an yi juyin mulki? CNSP suka kirayi ambassade kin Faransa da ya zo su yi mushi magana, amma ya ce wai baya zuwa. Ina kuma da taka diplomasiya lokacin da shi wannan ambassade kin na Faransa a Niger, lokacin da Niger ta ce mushi ya tattar kayan shi ya ta yi, da shi da Emmanuel Macron wai suka hito bisa talabijin suke cewa ai su ba hukumar CNSP suke saurara ba, hukumar hamɓararren tsohon shugaba suke. Duk da haka da ya kwashi kayan shi ya tafi. Ina taka diplomasiya a lokacin da Niger ta girmama Kemi Seba, ta bashi passport diplomat, amma yana sa kafan shi a cikin France suka kama shi? Ta ne za su kama mutum da diplomat? Kenan su abin da suke so Turawa daman kullum shine ka'idodin da suke sawa na harkar diplomasiya ko na harkar tsaro ko na harkar wasu cooperation international, so suke su riƙa dora mana su, dole mu muna bin dokar nan, su kuma su taka su yadda suka ga dama. Abin da yanzu a ƙasashen AES ya ƙare. Idan mun dawo Niger, Colonel Obandawaki, tsohon Director General na Douane, mun gani an kama shi, kuma daga baya wasu 'yan kwanaki aka sake shi. To sai muka samu labarin na cewa kuma yanzu an sake kama shi tare ma da wasu mutane wanda ake tuhuman su da wasa da arzikin ƙasa, kuma da wasa da abubuwa da yawa da suka yi na harkan Douane, na corruption da yawa da sauransu, wanda yanzu an maida su kuma gidan kurkuku, ana nan ana ta ci gaba da bincikensu. Da fatan Niger kullum muke kira za a yin shari'a cikin adalci, mai laifi doka ta haushi, wani ba shi da laifi kuma shari'a ta hidda shi.
Haka kuma a cikin Niger mun gani Prime Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi ziyara daga wani ofishi da ake kira ad hoc. Wannan ofishi ne wanda aka ba su wata guda suka je suka yi bincike na ya ne za a gyara Nigelec. Gyara Nigelec na a tafiyanta na komi da komi, harkan administration kinsu kenan, harkan tafiya da ma'aikata da komi da komi, na neman hanyoyi yadda za a samu ingantattar wutar lantarki, na neman hanyoyi yadda za a har rage tsadar wutar lantarki, na neman hanya gaba ɗayanta duka-duka na ya ne za a gyara tafiyan Nigelec, na yadda za mu yi aiki da duka source na energy da muke da a Niger, sannan kuma sauƙaƙa hamma farashinta da ƙara gyara da yawa da ya kamata a yi a Nigelec na rage cire-ciren wutan nan da sauransu, na cewa a samu wuta tsawon lokaci dai a Niger insha Allah, tun da 2025 muke, a ce ana wuni ko wuni biyu ma a ƙasashe, a garuruwa manya wai babu wuta, wannan ba tafiyan bace. Shine wannan ofisin suka yi dogon bincike kuma suka kawo ma Prime Minister, a matsayin shi Prime Minister kuma Minister na Economy da Finance, suka kawo mashi bayanin takardun nan. Daga bayan insha Allah za su gani wani mataki ne za a ɗauka. AES kuma da tafiya na cewa ƙasashen ukun nan, masha Allah, shekara 2 nan ba su zamna na aiki ba. Mun gani yanzu zancen parliament, bayan shugabannin parliament guda uku na ƙasashen AES, Burkina, Mali da Niger, sun zamna sun yi taro na sati 2 wanda ya biyo taro da aka yi na manya-manyan masana na harkan siyasa, na harkan diplomasi, wanda aka zamna député-député da yawa a garin Bamako cikin watan Ut. Yanzu sai muka ga sun hido da bayani na ƙarshe su ma na kundin tafiya wanda za a kafa parliament guda na AES. Har tun da taron da aka yi shi a Wagadugu ne a Burkina Faso, sun kai ma Captain Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, wannan bayanin na ƙarshe dan shi ma ya ba sauran shugabannin abokanan harkan shi kenan, General Assimi Goita da General Tchiani, don su ba da decision na ƙarshe wanda za a kafa parliament na Confederation na AES, wanda zai zamanto tafiya ne ake guda. Bayan can kuma daga baya mun gani justice. Yanzu kuma sai muka gani ita kuma daga Bamako a garin Mali, inda ministrori na noma da kiwo da ma kamun kifi sun kare su ma meeting su, kuma har sun kai ma General Assimi Goita su ma ziyara da bayanin su cikin gyare-gyare ne da ake nema a yi da a gyara harkokin noma da kiwo, da a samu kuɗi inda za a riƙa tallafa ma manoma da makiyaya su riƙa yin kasuwancin su ko kuma su riƙa sayan kayayyakin su da farashi wanda ma daga cikin hukuma ne za a riƙa tallafa musu, a riƙa ba su bashi kenan suna maidawa. Sannan kuma ya ne za a sauƙaƙa hanyoyin shiga da hita da a riƙa sai da kaya nan da can duka a yankin namu na AES. Gyara ne da ƙasashen AES suke ƙoƙari suna yi kaɗan-kaɗan, tafiya tana gyaruwa, tafiya tana kyau. Muke fatan kuma insha Allah wannan abubuwan da muke gani da réunion kinan da muke gani da yawa ana yi na ministrori da na manyan ma'aikata, ana kafa duka gimshiki ne wanda za su ɗaga AES, wanda AES za ta zamanto yanki ne mai ci gaba, yanki ne mai adalci, yanki ne mai tsaro, yanki ne kuma wanda za a ba kowa haƙƙin shi na karatu, na asibiti, na tsaro, na hamma samun opportunity da a bunƙasa arziki. Allah ya kama ma ƙasashen nan namu, Allah ya kawo mana tsaro da adalci da ci gaba. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.